Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mi wani saƙo ne daga Dutsen Tanshi Majlis Foundation, masallacin Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka garkame a satin da ya gabata. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ga saƙon yadda ya kamata daki-daki, dalla-dalla. Saƙon ya fara ga zuwa ga dukkanin kafafen yaɗa labarai, wanda aka faɗi da second press release kenan, saƙo na biyu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman masu bibiyar karatuttukan da karantarwar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Za ku tuna cewa hukumar 'yan sanda ta gayyaci malam akan koke da wata ƙungiya ta ɗariƙar Sufaye Tijjaniya reshen jihar Bauchi ta rubuta. Kamar yadda kuka sani, wannan koke da aka kai yana da alaƙa kai tsaye da abin da ya shafi bambancin aƙida, musamman da yake shi Dr. Idris Abdulaziz yana kan aƙidar Ahlus Sunna ne tsawon karantarwarsa na kusan shekaru 30 akan hanyar magabata na ƙwarai, haka ya gina turbarsa. Har ila yau za ku iya tunawa cewa da farko wannan matsala ta aƙida ce tsakanin ɓangaren masu riƙo da sunna bisa fahimtar magabata da kuma masu aƙidar sufanci. Amma a yanzu haƙiƙanin abin ya koma siyasa tsantsa, kamar yadda za ku gani a fili, inda har aka hana kotu yin aiki da dokar ƙasa, ta yadda ga dukkan alamu take karɓar umarni daga 'yan siyasa. Wannan hali ya kawo cikas bisa cika sharuɗan da ƙa'idojin belin da za a ba wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Muna kira tare da neman su 'yan siyasa su tsame hannunsu don kotuna su yi aiki bisa doka ba tare da katsalandan ba. Kuma muna ƙara kira ga dukkan al'umman musamman Najeriya wanda ke tafiya bisa wannan fahimta da su kasance masu bin doka, don a nan ana bin dukkan hanyoyin da suka dace na shari'a don warware wannan matsalar da Sheikh Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi ya shiga. Muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka sunna da tauhidi akan biɗa da kuma shirka. Malam Ya'u Idris, shugaba a madadin majalis. Wannan shine rahotanni ko kuma mu ce saƙonnin da wannan masallaci mai albarka ya bayar a yaɗa zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman masu bibiyar karatuttukan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Mu dai namu isarwa, kuma sannan muna addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi, Allah Ubangiji ya kare shi daga dukkan wani sharri da kuma mummunan munkari da ake shirin aiwatarwa a kansa. Allah Ubangiji ya kare dukkan wani mu daga kowane ɓangare, musamman masu kira da akan aƙida ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya rusa musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai, sannan kuma ya ƙara tabbatar mu akan aƙidar sunna, wacce aƙida ce wacce daidai take da koyarwa da kuma karantarwa da wa'azantarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawar da shirka da biɗa a tattare da mu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma ƙorafinka. Mun gode, a huta lafiya. Bisalam.